Tsohon kwamishinan kasuwanci masana'antu na jihar Kano, tsohon kwamishinan yaɗa labarai, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon ciyaman na One Single Treasury Account, sabon chief consultant, bari dai shiru, Right Honorable Dr. Ɗanburan Abubakar Nuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP, PDP, Power, NG, PDP, Power, power, power. Allah ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah kai mana, domin wurinka muke nema ba wurin kowa ba. Kuma in Allah ya ta, Allah zai mana.
Insha Allah.
Albarka Muhammadu Rasulullah.
Allah mun gode, Allah mun gode. Ta gaba da Allah ɗan maka kuma zan ba ku labari na minti ɗaya.
Gaskiya ne, a matsa, a matsa, dan Allah a matsa.
Kun san kwanan nan an yi taro a jam'iyyar PDP ta ƙasa. Kuma kwanan nan an yi taro, akwai wata ƙungiya da aka ƙaddamar a Abuja wacce ake ce mata TNM ko? Ya sunanta yake? To mun ga wata woman leader ta jihar Kano ta ce ita gaskiya ba za ta je ba. Aka ce me isa ba za ki je ba? Ta ce kafin a shiga wajen sai an yi turanci. To me isa ba za ki je ki turancin ba? Ta ce wacce take koya mana turancin ta tafi cikin rundunar adalci. Wacce tarihi ba zai manta da ita a jihar Kano ba. Tarihi ba zai manta da mahaifinta a jihar Kano ba. Tarihi ba zai manta da zuri'ar gidansa a jihar Kano ba. Saboda me? Saboda da Kano ta Kudu ba ba dan ba dan ba an je an yi wancan dam a Kano ta Kudu, to da yanzu mutanenmu da suke Kano ta Kudu ba su da sana'a, ba su da aikin yi, musamman wanda suka shafi wancan local government da kai boda da wani. Amma saboda abin da marigayi, Allah ya masa rahama, Alhaji Audu Bako yau wa jihar Kano, yau ya zama cewa bayansa ta ƙi yankewa a cikin harkar gwagwarmaya da tabbatar da adalci a cikin dimokuraɗiyya. Wannan shi ne ya sa muke tausayawa matan da muka bari. Yau duk taron da za a yi a gidan da muka bari, ba mace ƙwaya ɗaya da za a ɗauko ta turancin da za a gane. Ka san a turanci kala-kala ne.
Mutum yana da Allah ku ɗan buɗa musu dan Allah, saboda mutane duk sun kare, in ana gaya musu suna janyo baya, ba wani abu bane ba. Yanzu su bari ma mu ɗauka.
To wayannan mun tabbatar da cewa a wancan gida da muka bari an yi asara, domin duk wacce ta taso da 'yan jarida sun sa mata magana, aka ce da Allah muna son ki magana ko ta minti 2 ce da turanci, sai ta kama tari ta ce cikin ta ya kulle. Saboda haka mu mun san yanzu
Rabu da, rabu da, rabu da shi.
Aka zo inda da turanci za a yi, to an fi asara.
To sun ki matsawa, an musu magana suna cewa wani abu. Sun ki matsawa mutane, ana muku magana ko
Mai magana ɗaya wacce ba ta munafurci.
Mutane ne sun yi yawa.
Hajiya Zainab Audu Bako, tsohuwar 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 mukamai daban-daban, 'yar gwamna kuma aminiyar gwamna in Allah ya yi. Hajiya Zainab Audu Bako, bismillah.
PDP!
Power!
PDP!
Zainab Bako ce take bayani a halin yanzu.
PDP!
Power!
Power, power, power! Yanci, yanci, yanci! Ya Allah mai sama, mai ƙasa, mai duniya, mai lahira, mai fito da tsirrai daga ƙasa, mai saukar da ruwan sama. Ya Allah, mun roƙe ka. Wannan tawaga, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara. Wannan tawaga, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi wa juna adalci gaba ɗaya. Da adalci za mu yi nasara. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, bayan Hajiya Zainab Audu Bako, duk lokacin da na kalli wanda ake gabatar yanzu, Sai in tuna 98 lokacin da aka kai wata mota unguwar ƙofar mata, motar nan Mitsubishi ce.
Mutane sun yawa. Mutane ne sun yawa. Mutane da mutane a bayan.
Amma mutum takwas ɗin nan da suke cikin motar nan, yanzu saura mutum ɗaya. Kowa ya nemi abin da ya sama wa kansa mafita, domin ba zai iya aikin kamfanin da ba shi ba. Saboda haka tsohon kansila, tsohon